Ne ya yi mata duka har ya yi ajalinta. Sai na ce a'a, to kuma matakin me aka ɗauka? Sai suka ce gaskiya an ce mahaifinta ya ce kada a ɗauki mataki, a ƙyale maganan kawai a kai ta. Sai na ce gaskiya to mu ba za mu ƙyale maganan nan ba, sabida lokuta da dama ya sha yana dukanta, yawanci daga cikinmu mun san da haka, ya saba dukanta. Yana dukanta, yana faɗin mugayen maganganu na ganin dama da ya ga dama. Saboda haka ba za mu ƙyale magana ba. Ni sai na kira wani police, dan a Taraba State ne abun ya faru a Jalingo. Sai na kira wani police, mijin wata ƙawarmu, na bashi bayanin abin da yake faruwa. Sai ya ce to ba matsala, za a je a yi bincike akan abin da yake faruwa. Aka je aka yi bincike, aka tabbatar da bayani dai a cikin unguwa, lalle fa mijinta ne ya doke ta har ya kashe ta. Sai aka ɗauke shi aka kawo shi wannan, aka kawo shi headquarter na Jalingo. Da aka zo aka tambaye shi me ya faru, sai ya ce wai ciwon farfadiya ne da ita, shi ne ya yi sanadin ta yanke jiki ta faɗi ta. Kuma lokacin da ya kira maƙocinsu, ɗan uwansa ne, abokinsa ne, ya ce ba ta da lafiya, sai wancan ya kai magana cikin gidansu, aka zo aka duba mamanta, suka zo da ƙanwarta, suka zo suka same ta a kwance. Ita mahaifiyarta yadda ta mun bayani, ta ce da ta shigo ta ganta a kwance ta bata baya. Take cewa ke kuma jikinki ya tashi shine ba za ki kira ki faɗi cewa baki da lafiya ba. Kin yi shiru, in baki da lafiya ai sai ki yi magana. Kin yi shiru kina ta kwance haka, gashi ko magana ma ba kya yi. Ta ce da ta iso kanta sai ta juya ta, kawai ta ga fuska a kumbure, ta ga jini ma ga baki ɗaya, ga jini a cikin gidan, ɗakin ɗin ya shashshare jinin, ga inda jini ya zuzzuba, ya shashshare jini. Da ta juya ta ma jini yana ta faɗuwa a hancin ta guda-guda bakake. Sai take cewa ai wannan ta rasu. Sai ya ce wai bata rasu ba, bari ya je ya ɗauko wuta a zo a yi mata turare, ai aljani ne yake damunta. Sai mahaifiyar ta ce a'a, wannan ta rasu, ba ta da rai. Sai suka kira babansu suka faɗa wa mahaifin nasu, saboda mahaifinta ma lokacin recently ba shi da lafiya, yana kwance. Shi yasa shi bai samu zuwa ba. Sai ya ce mahaifiyarta da ƙanwarta su zo. Sai suka zo. Da suka zo suka kira shi, sai ya ce to a je asibiti. In ji baban ya ce a yi rushing ɗinta a kai ta asibiti. Ana zuwa asibiti, likitoci suka tabbatar da cewa fa gawa ce, ta rasu. Suka ce ta rasu, ai ta ma daɗe da rasuwa a statement na likitoci. Tana da yaro ɗaya tsakanin su, yaron ɗin ina ga a September nan zai, watan taran nan zai cika shekara 2. Dan sun cika shekara 3 kenan da auren ya kashe ta da duka. Ya taɓa dukanta har iyayenta ta je ta faɗa musu, suka rubuta undertaking a tsakani cewa ba rai sake bugunta ba, ya sa hannu, ya ki ya sa hannu. Mahaifinta da ƙaninta suka sa hannu, ya ce wai shi ba zai sa hannu ba. Ya sake ya kama hanya ya zo ya ce wai a mai da ita, ya zo yana son ya mai da ita, suka ce sai fa ya sa hannu a takardar nan cewa bare kuma bugunta ba. Ya ce shi ba zai sa hannu ba, in dai da shi suke yi to shi kenan ba matsala, su riƙe ta, ai da kafanta ma za ta zo masa. Kuma mamanta ta tabbatar min da cewa suna zaune wani lokaci sai ga ta kawai ta ɗauko jakanta ta fito, ta ce ita za ta koma gidanta da daddare. To gudun fitina haka, gudun fitina haka ana kama ta tana ki, sai mahaifiyar ta ce to ƴan uwan su raka ta ta tafi. Suka raka ta ta kama hanya ta koma ɗakinta. Akwai lokacin da muka yi waya da ita, ya buge ta har ba ta gani. Fuskanta ya kumbura har ganinta ya ɗauki. Ta kira ni da wani suna, nake cewa ya kuma kike kira na da wani suna? Ta ce ai ba na gani ne, idanuwa na suna ciwo. Na ce me ya same ki? Ta ce saboda ta yi mai magana akan cewa ya je masallaci ya bi jam'i ya je sallan asuba. Shi kenan ya tashi ya dingi bugunta lokacin na har ya kukkumbura mata fuska har ganinta ya ɗauke. To ni a zahirin gaskiya wannan matsalan ya sa na sa aka kama shi, aka je a sallah ma, a sel ma yayi sallah. Yayansa ya kawo lauyoyi ya ce lalle sai dai a ba da belin shi, mu je kotu a ci gaba da aiwatar da shari'a. Na zo na kira ɗan sandan saboda na ji takamaiman magana me yasa aka ba da belin shi, tunda ni ce na shigar da ƙara. Sai ya ce wai ai mutumin ya tashi yana ta buge-bugen kansa a cikin sel da daddare, Yana wani abu kamar matsafi, su suna tsoron kar ya mutu a hannunsu. Sannan kuma su polisawa ba su da dokan da za su yi ta ajiye shi, dole sai an tura mu kotu, kotu ce za ta yanke mai hukunci. Yasa aka ba da belin shi. Sai na ce to yanzu ya ake ciki kenan, za a tura mu kotun ne ko kuma wani mataki za a ɗauka? Saboda har yau bai faɗi takamaiman abin da ya kashe ta ba. Sai ta yake cewa na tanadi kuɗi sai a tura mu kotu, a ɗauka min lauya sai a tura mu kotu. Na ce to mu ba mu da kuɗi, amma muna da wannan gida mai albarka. Sai yasa na ɗauko ƙorafina na kawo a duba, a gayyace shi, a tambayan mana shi menene ya same ta har yayi ajalinta, saboda mu har gobe har iyayenta babu wanda ya faɗa wa takamaiman abin da ya kashe. Idan ya tashi zai ba da statement wannan daban, ya faɗa ma wancan daban daban. Ya faɗi maganganu kashi uku. Farko ya ce convulsion ne ya kashe ta, wato farfadiya. Ya kuma gaya wa iyayenta ai ta ɗauko ruwa za ta shigo ɗaki, ta zuba mai ruwa a ƙafa, sai ya ɗau zani ya harbe ta, sai ta ɗau zani ta harbe shi, sai ta yanke jiki ta faɗi. Ya kuma gaya wa mijin ƙawarmu cewa yana zaune a cikin ɗaki, ya ganta ta shigo da gudu a firgice a wani yanayin da bai saba ganin ta ba. Ya mata magana tana ta haƙi, bata ce mai komai ba, kawai sai ta gara kanta a bakin ƙofa ta faɗi ta mutu. To mu ba mu san wanne ne za mu ɗauka ba, tunda kuma ya riga da ya saba bugunta, ba sabon al'amari ba ne, dukkanmu mun sani. Da ta gama mahaifin ya yi magana, ya fara rubuta undertaking akan cewa idan ya ci gaba da bugunta za a raba su, sai ta zamana ma ta yi shiru, ba ta sake gaya ma kowa. Ta ja bakinta ta yi shiru, ta ce tana tsoron kar a kashe mata aure.
Mommy Police.
Na'am, Oga ɗan Hajiya.
Tambaye ta a wani jiha ne wannan abin ya faru.
A wani jiha ne wannan abu ya
A Taraba State ne, cikin garin Jalingo.
A wani anguwa?
Sabon Gari. Gidanta yana Sabon Gari bayan Jauro Musa.
Kuma tana da maƙota?
Mommy Police.
Tana da maƙota.
Kuma na'am, Oga ɗan Hajiya.
Tambaye ta da aka zo kan gawanta da me da me ɗazu ta yi wani bayani har da wani gudajen jini, da me da me da me aka gani.
Na'am.
Jini ne mahaifiyarta ta gani ga baki ɗaya a gurin a malale, ya shashshare, irin alamun jini ya zuba a guri, ya shashshare, ya goggoge jinin ɗin. To amma da aka juya ta ma har aka je aka mata wanka, an tabbatar da cewa jini ma guda-guda yana ta faɗuwa. Ƙanwata ta tabbatar min jini yana ta faɗuwa a hancinta. Akwai hoton fuskarta wanda ƙanwata ta yi a ɓoye, yana nan na tura.
Na tura ma Oga Bimu, ban san zai duba mana ya gani ko abin da za mu iya sawa ne.
Ya sunan mijin nan nata?
Kuma a lokacin da sunansa Ibrahim Salisu Burtu.
Ibrahim Salisu wane?
Burtu.
Ibrahim Salisu Burtu a Taraba Jalingo.
Eh.
Ina a Jalingo?
A Taraba. Shi asalin ɗan garin Bauchi ne.
In mazaunin ina ne a Jalingo?
A cikin garin Jalingo yake zaune, iyayensa kuma suna nan a Wukari.
Mommy Police, karɓi namban shi mu kira shi.
Na'am. Na'am, Oga ɗan Hajiya, kuma bayan muna karɓar namban ina so in tambaye ta ko tana da maƙota a inda suke kuma ba su ji wani abu da ya faru a lokacin da kafin ya kira iyayen nata a ɗan wannan tsakanin ba?
Lallai akwai maƙota. Sabida wani daga cikin maƙocinsu ma ya ji gunanin mutuwa a lokacin, a yadda ƙanwata ta mayar min mahaifin nasu ya ce maƙocinsu ya ji gunani kamar rai na fita. Ya tambaya menene, ya zo ya tambaye shi, sai ya ce wai ai bacci take yi tana minshari. A wannan ranan kuma ya maƙota sun tabbatar da ya hana kowa shiga gidan. Ya rufe ƙofa ya ce tana bacci. Wannan gunanin da maƙocin nasu ya ji sai ya ce wai minshari take yi. Akwai maƙociyarta kuma wanda ta bata abinci kamar yau da daddare. Washe gari da safe sai ta ɗauko kwanon ta dawo da kwanon abincin.
Da ta dawo da kwanon abincin, ta zo ta yi sallama za ta shiga cikin gidan nan ma ya kuma rufe ƙofar gidan, ya hana maƙociyar shiga gidan, ya ce mata ai tana bacci. Kuma recently lokacin ma baiwar Allah ta riga da ta rasu. Dan bayan tafiyar maƙociyar ne ya zo ya kira abokin shi, ya gaya wa abokin shi, abokin ya kai sako gida.
Na'am, Oga ɗan Hajiya, ga lamban mijin an ba mu.
Mommy Police, mu kira shi.
Na'am.
Eh, mu kira shi, Mommy Police. Yanzu wata nawa ko kwana nawa da faruwar wannan abun?
Ran 20, ran 19 ta rasu, ran 19 ga watan 5.
Allah ya albarkaci
Allah ya ji kanta.
Na ɗan cire ƙaran saboda waƙan da yake yi. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am, ina wuni? Shi ne muke so mu ma mu ji daga gare ka.
To, na gode da bayanin naki. Wato sun fara baku bayanin kamar yadda abun ya faru. Amma daga ƙarshe kuma sai suka yi kwana.
Ita ce wannan? Na'am.
Abun da ya faru shine Shamsiya matata ce. Kuma mun yi aure ne a madadin iyayenta da 'yan uwan kansu ba sa so. To, tun da ba sa son auren, sun yi sun yi sun yi sun yi abin da za su iya yi su hana auren tun kafin a yi auren. To bai yiwu ba, da yake Allah ya nufa za a yi auren kuma akwai rabo a tsakaninmu. Sai aka yi, an sa date ya kai so uku ana ɗagawa. Suna ƙoƙarin dai su convincing nata kar ta yadda, amma at the end Aka yi.
Ita ce wannan? Na'am, muna tare da
At the end sai aka yi auren. Tun da aka yi auren, duk abin da ake kawo ma mace na aure a matsayin amarya ba wanda suka kawo mata, banda katifa da standing fan. Amma ita tunda tana so sai ta zauna. To, muna cikin zama sai ta samu juna biyu. To tun daga nan suna turowa, suna kuma interfering sosai a cikin lamarin auren. Yau su ce ba ci, ba sha, ba kula da lafiya, ba wani zarge-zarge dai da yawa. Muka je mun yi zama ya kai sau uku a wajen iyayenmu, da ma'ana iyaye na da nata. Suna zargi cewa ni ban ciyar da ita, bana kaza, bana kaza. Gata tana zaune a lokacin tana da rai.
Na'am, wa yake gaya musu baka ci da ita?
Ban san daga ina suke samun information din ba. To, da ta zo da muka yi zaman, akwai Kadi Tanimu Mahamud, retired ne, shi ne yake zaman wakili na, makwacinsu ne kuma ɗan uwan su turkunayen nawa ne.
Gaba.
Akwai Kadi Abdulmumin, shi kuma kawun shi turkin nawa ne. So mun yi zama a gaban Kadi Tanimu, suka ce ba na kula da lafiyanta. Na kawo receipt na magunguna wanda ne mata jinya kusan 300,000 da wani a gaban shi. Bayan wannan suka sake kawo
Wani irin jinya take yi? Ɗan yi haƙuri don Allah, wani irin jinya take yi ka kashe wannan kuɗin?
Operation aka yi.
Ta rasu.
Ai ta rasu, sai cousin sister nata da suka zo tare. Sai ta ce ai bata mutu ba, a kawo mashin a kai ta hospital. To lokacin shi kuma broda nawan Mustapha ya iso shi ma. Sai na ce to su tsaya a wajen, sai na fita na kira mai keke NAPEP. Na zo na ɗauke ta da ni da cousin sister nata da Mustapha shi brother nawa, muka kai ta FMC.
Jalingo. Da muka je muka shige direct emergency. Da muka je sai to lokacin da take numfashi din ta yi akwai fitsari, ta yi fitsari a jikinta. Zan ɗaga ta mu sa a keken da ake ɗaukan mara lafiya. Sai ita cousin sister nata din sai ta ce a'a, tana bleeding. Sai ita nurse da ta kawo wannan keke din sai ta ce a'a, if it is bleeding ne su ba su karɓa nan, sai dai mu kai gynecology. Sai na ce to sai zan responding ma ita nurse din cewa ba bleeding ba ne, fitsari ne. Sai ta ce a'a, mu tafi kawai. To ni kuma son mu yi jayayya, sai na mayar da ita keke NAPEP muka je gynecology department. Muna isa na ɗaga ta still zan sa a keke, sai ita nurse ɗin ta ce a'a, yaya za ka musu case nan bayan kuma su suna karɓan case ne na gefen abin da ya kama al'ada da matsalolin mata? Sai ta ce to mun je can ga abin da suka ba. Ta ce to ai wannan fitsari ne. Ta ce to ni dai yanzu abin da nake to ta taimake mu mu ga likita a wajen. Sai ta ce ok, mu shiga da ita. Sai muka shiga ward, aka nuna mana gado, na ɗaga ita matan nawa na sa akan gado. Ta je ta kira likita, ita wannan nurse ɗin. Da likitan ya zo sai ya ce a'a, shi wannan ba case nasu ba ne, ba na gynecology ba ne, tunda wannan fitsari ne ba bleeding ba ne, saboda haka mu koma emergency. Sai na ce mishi a'a likita, ni yanzu hankali na ya riga ya tashi, ina son in san condition da mata na take before in ma za mu koma can. Sai ce to ita nurse ta kawo mishi abun da ake gwada temperature na mutum, ko yana da numfashi ko babu. Sai ta kawo mishi. Da ta kawo mishi sai ya gwada. Da ya gwada sai ce mana sai dai mu yi haƙuri, mata na fa ta riƙe ta rasu. Na ce to yanzu what is the way out? Ce ba wani abun da za su yi yanzu, sai dai mu koma gida. Sai na ɗauko ta muka dawo gida. Mun zo muka samu shi ainihin babanta ya riga ya zo gida ɗin. Da ya zo ya duba ya ce me ya faru? Na ce ta mun kai asibiti an ce ta rasu. Sai kaninta, ɗaya daga cikin kanninta, sai ce shi bai yadda ba, bata rasu ba, domin daga cibinta zuwa sama yana da zafi, saboda haka sai an kira wani likita ya zo ya sake gwadawa. Sai baban ya ce to ba tunda haka ne suna korafi a kai ko ta mutu ko bata mutu ba, su su je su kira wani likita. Su da baban da shi kannin nata suka je suka kira wani likita daga gefen ya zo ya gwada. Da ya gwada sai ya ce musu ta rasu. Ce ta rasu, sai baban ya fito ya same ni, ni na waje. Sai to an tabbatar cewa ta rasu, sai a yi shirin jana'iza. Shi ya kira mutane daga makabarta, na kira 'yan uwa, aka zo aka yi mata sallah, aka je aka binne ta. Bayan kwana 3, ranan da muka yi addu'an uku na rasuwa ɗin, ina wajen addu'an da misalin ƙarfe 4 na yamma, sai ga polisawa guda huɗu suka zo. Suka yi sallama, na fito, sai suka ce ni ne wane Ibrahim Burtu? Na ce ni ne. Ni ne mijin Shamsiya? Na ce ni ne. Sai suka ce to ana son a gani a police headquarter, commissioner yana so ya ji bayanin rasuwan mata na daga baki na. Ce ok, mu tafi. Muka tafi da ni da elder brother nawa police headquarter, muka je muka ba su statement. Muka ba su statement kamar inda na gaya muku nan. Sai suka ce to in tafi, za su neme ni.
Ma'ana irin bayanin da ka mana yanzu shi ka musu.
Exactly abin da na gaya muku nan. Sai suka ce to in je za su neme ni. Da na tafi bayan kwana 3, that was ana gobe jajibir kenan.
Babban sallah. Sai suka kira ni suka ce to in zo. Sai na koma, da na koma suka detaining nawa, suka ce suna son za su yi bincike, za su ƙara zurfafa bincike akan abun da na gaya musu da abu da kuma suka samu. Na ce no problem, ba damuwa. Suka aje ni a wajen sati ɗaya. Aka zo muka yi maganan beli, aka yi beli na. Wannan shine abun da ya faru.
Waye belinka?
Ainihin kawuna ne.
To, da ka koma na biyu lokacin da aka ƙara kiranka, tunda a na farko ka je ka rubuta bayananka na yanda abin ya faru kamar yadda ka gaya mana.
Haka ne.
A na biyu kwananka nawa a kulle?
A'a, ranan da na je na farko ai ba su kulle ni ba.
Eh, a na biyun da aka kira ka nake nufi, kwananka nawa?
A na biyu da aka kira ni kwana na 7.
Kwana 7. Akan me ake binciken ka ka kwana 7 a can?
Ana bincike akan an kawo ƙara na cewa wai ni na duke mata na ta mutu.
Mommy Police.
Na'am, Oga ɗan Hajiya.
Tambayi wacce ta kawo ƙorafi akwai lambar mahaifiyar matar shi, mu kira ta yanzu kai tsaye.
Na'am, ta ce akwai lambar
Background ɗin shi ne, ta rasu da jimawa bai faɗa mana ba, bai kira waya ba. Ya doke ta, ta riga ta rasu, bai faɗa mana ba, bai kira waya ba. Sai ya aiko da wani a makwabcina wanda ɗan garin su ne, wanda ɗan garin su ne, ɗan garin su ne.
Wato baba kana ji, ya haƙuri ba yanke ka na yi ba.
Ga uwar da ga na.
Abin da ya sa nake so in ji bayanan mahaifiyar shi ne, a yanda ya faɗa mana a kuma bayanan shi da muka saurara ya ce mahaifiyar ta zo har ma ta same ta ta yi mata hayaƙi ba ta rasu ba a lokacin.
Allahu akbar. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To, kana magana ne da mahaifiyanta.
To mama ina wuni?
Lafiya kalau.
Sunanki mama?
Sunana Habiba.
To.
Habiba Umar Baba.
To mama me kika sani game da rasuwan ‘yarki, Allah ya ji ƙanta?
Allahu akbar. Allah ya gafarta mata.
Amin.
Ka gane ina zaune a ranar Talata na yi sallah walhalin na zaune. Ranar kusan 12 saura ina zaune. Ya aka zo aka ce mun je jikin yarinya ya tsanani. Da baban ya zo ga min mu tashin da jikin ko jikin ya tsanani ba ta za su ta za su ta wani kira zan ce mu tafi dai mu je mu gani. Ina ɗauki kanwanta sai muka tafi tare. Muna isa muka same shi yana ƙoƙarin fitowa. Yana ƙoƙarin barin gidan. Sai ran mu sai sake ya koma. Sai muka shiga, ina shiga sai na same ta kwance. Na samu tana kwance. Na samu tana kwance sai ta ce ni sai tana kwance sai na ce ba ki je asibiti ba, jiki ya tsanani ba ki je asibiti ba, sai na ga shiru. Ba ki je tsanani ba ki je asibiti ba, shiru yana tsaye ne tukuna. Sai na tashi sai na ce mishi kai wannan abin da sai na ɗan duba ta haka. Sai na ga ta gunguri ta bankaɗe kawai. Sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, azina babu rai. Sai ta ce ma azin ta ce saboda me ce ba rai. Kaga da muka yi ta ce saboda ya kan wata ce mu saboda me ce ba ta da rai. Sai ce ba rai ne kawai na gani ba rai. Menene ke faruwa? Sai shi ya shigo. Sai ke tambayan shi menene ke faruwa? Sai ce mun shi ma bai sani ba. Shi ma haka ya gani eh ta zuwa mishi zani sai shi ma ɗiba zuwa ma yaronta sai ta faɗi ta kwanta. Har abin da ya gaya min sai ce me yake faruwa, na ga bakin ta a tuntume jini yana fita hanci baki na fita min me ne yake faruwa, sai ce shi ba bai sani ba sai saurayi fita. To shi kuma baban shi na buƙatar waya je asibiti. Ni ce musu na tura na ga ba rai. Kuma kafin je asibiti na ce ba rai. Sai suka ce musan ba su yadda ba, sai ce to shi kenan amma ni ka na ga ba rai. Aka tafi asibiti ba je kaki kina ce da kanwanta da nan suka tafi asibiti. Suka je asibiti aka je aka ce musu ba rai suka juyo sai akan ni muna shirin biyu su suka ce mun bar dawo mun bar zuwa su ma suna zuwa an ce da ne da wai da gawa sai ta ce amma ya ga muku ba rai. Kuma muka zo za ba rai. Kuma mun zo mun same shi kuma already ma ya riga ya sani tun da safe a sai ta rasu.
Har sai ma ya zaune ya goggoge wuri, jini biyu gashi nan ya goggoge. Mun je mun samu na hanci da baki, kuma baki a sindime kamar abin nan. Shi ba kawai muka samu. Abin da muka na sani kenan da game da shi. To kuma da na tambaye shi, na ce mishi, wane in menene asalin me yasa me faru da wannan abin? Yake mun shi bai sani ba. Sai muna zawa na ce to na yaron ta. Sai ce mun yaron ta ya fita, bai san inda yi ba. Na ce yaro ƙarami da bai abin nan ko shekara 2 bai fashi ya fita bai sani ba. Sai ce to kuma mu ke kina son na shiga ko ku je asibiti. Idan kun je asibiti ni zan nemo yaro. Sai samu wata makociyar ta wurin, sai tambaye ta ce mata dan Allah na yaro na Khalifa yake? Sai ta ce mun Khalifa bai shigo nan ba, amma bai ta tambaye makociyar ta. Muka je aka ce ba kowa gida. Sai muka je wani gida, sai aka ce suna na wurin, sun tafi da makociyanta. Muka je muka dawo, muka samu makociyanta, muka je aka ce sun je asibiti, muka bi su asibiti, sai muka samu yaro a hannun makociyanta. Sai shi ba da yaro. Ya ba da yaro, ya ba makociya, yake mana shi bai san da yaro ya ba. Muka je muka samu yaro, muka zo. To yaron matan na samu yaro a hannunta, makociyanta ne. Sai ce mata don Allah ina son tambaye ta, ba ta ba mu yaro. Sai ce ina son tambaye ta don Allah ta taimake mu. Lokacin da babana da suke yana ba ta ji wani hayaniya tsakanin su ba? Sai ta ce mini a'a. Ita dai abin da ta sani, ta zo ka ta mata kwano ta bata, sai ta buga mishi ƙofa, sai buɗe ƙofa, ya buɗe ƙofa, sai miƙa mata, ta ce wancan fa? Sai ce wata tana bacci. Ko kuma abin sai ɗaure mata kai. Ita kuma take bai taɓa baccin rana ba, kuma ta baccin rana ba ta nawa. Sai ce tana bacci, sai ne da kofan gidan nashi sai mutu. Kuma a already lokacin ta zama gawa a wurin ɗin duka. Ka gane?
Mama.
Shi kuma makocin shi akwai na.
Akwai wani lokaci da yake mana bayani kafin mu kira ki inda ya ce kin zo har kin karɓo hayaƙi kin mata, da gaske ne?
Ba mu yi hayakin ba.
Amma an karɓo hayaƙi? O, shi ya je karɓo hayaƙi.
Ba ya karɓo da wuta duka ya kawo.
Misalin ƙarfe nawa aka zo, mama, misalin ƙarfe nawa aka zo aka gaya miki cewa ba ta da lafiya?
Misalin 12 saura.
12 saura. Yallaɓai.
Na'am.
Ka ce tana haɗa abincin karyawa lokacin da abin ya faru. Ƙarfe nawa ne lokacin?
Ƙarfe 8 da wani abu ne zuwa ƙarfe 9.
To, ya aka yi sai ƙarfe 12 aka je aka sanar ma iyayenta ba ta da lafiya?
A'a, ba 12 aka sanar, an sanar musu sun ɗauki lokaci tun lokacin na buga na gaya musu.
Buga waya
ka yi? Ba har zuwa wannan lokacin.
Wa ka buga ma waya? Mama dakata, wa ka buga ma waya?
Na buga ma makwabcinsu.
Maƙocinsu?
Eh.
Ya gaya musu ba ta da lafiya?
Eh.
Ba ka da nambar su ne?
Ina da namban su.
To me yasa baka kira su ba sai ka kira maƙocinsu?
Dalilin da ban kira su ba saboda ina son in samu shaidu ne, saboda akwai zarge-zarge da yawa tsakanina da su.
Wane irin zarge-zarge ne?
Zargin shi ne suna ce ba na ciyar da ita, ba na tufatar da ita, ba na kula da lafiyanta da sauran, ban samun mata da muhalli ba. Wayannan zarge-zargen suke kan yi tun daga farkon auren har zuwa lokacin rasuwan.
Shi ne dalilin da ya sa ka kira maƙocinsu ka ce ya faɗa musu ba ta da lafiya.
Eh, domin tunanina a lokacin in shi ya kira su za su fahimci abun is serious su zo.
To, kana ji na?
Na'am.
Lokacin da su mama suka iso gidan, sun yi magana da ita ko ba su yi magana da ita ba?
Ba su yi magana da ita ba.
Ma'ana
Da ni suka yi magana.
Da kai suka yi magana.
Suka ce kawo wuta domin su yi mata hayaki.
To, menene ya kawo jini a inda take da kuma tsakar ɗaki?
Ba wani jini a tsakar ɗaki. Wajen da jini yake shine a kan filo, domin akwai da ta faɗi ɗin akwai jini a hancinta, gefen hagu a hancinta. To jinin ne kuma yake kan filo.
Mama, Tun da aka yi auren nan aka kai ta ɗakin mijinta, akwai wani ƙorafi da ya zo a gare ta ko a gare shi wanda yake kasancewa cewa yana dukanta?
Babba kuwa. Babban duka ma kuwa.
So nawa?
Har aji aure. Wani dukan kaga wanda mu ta kawo mana evidence nashi har muka riƙe ta na wata 4 a gida. Wannan shi ne kawai muka sani. Amma sauran yana dukanta. Yana dukanta, ba ta zuwa ta gaya min sai da kawayenta. Amma asalin dukan da ya mutu ya kumbura mata baki. Asalin duka yana dukanta. A ranar da aka yi mata aure, da bata sati 2 da aure, ya fara dukanta. Ya fara dukanta, aka zo aka yi mata magana. Aka zo aka yi magana tun ɗan aure ma ba su watse ba. Ta kira tana gama sai ɗan uwa na suka zanu suka ce ɗan uwa abin ya mutu.
Ina jinki, muna jinki.
To, ɗan uwa zuwa ce kake sake kama mamanki korafi game da wannan magana aure. Aure yawan ka tsara babu, suka mata faɗa suka ce kake tsara. To da aka yi wannan faɗan kwana 2 a ce ba su bari suna cin diramar su yau, amma ba ta kama da ƙara, tana gama ɗan abu kawaye da yan uwa.
Mama, wane hujjoji ne aka gabatar muku a wanda kuka riƙe ta har ta yi wata 3 ne kika ce a gurinku?
Abin da ya sa wannan ya mata irin wannan dukan da ya mata wannan. Irin wannan dukan da aka yi mata ya mata har sai ya tafi da shi ya kumbura mata baki. To haka wannan dukan ya mata baki da tana ihu. Misalin ƙarfe 9 na dare ya kira ta, ya ta kira mu da dare zai kashe ta, yana mata duka zai kashe ta da ana ruwan sama. Ya kira ta yana dukanta, ya kumbura mata baki, ya fasa mata
To shikenan mama, yallaɓai ka ce babu wani duka da ya taɓa faruwa tsakaninku, wannan fa da ta je gida ta yi watanni.
Wannan kuma akwai shaidu ma da yawa.
Mama dakata shi ya amsa. Ko baka ji abin da na ce ba, in ƙara maimaitawa. Mommy Police?
You have 1 minute remaining.
Ko baya kan layi ne?
Bari in duba ga ɗan Hajiya. Na'am, ina ga ya sauka akan layin oga ɗan Hajiya.